Kuma shi annabi, Qur'ani fa sa ice yana so ka so annabi fiye da uwa, kalli girman uwa, fiye da uba, kalli girman uba, ka so manzo Allah fiye da matarka, fiye da ƴaƴanka, fiye da dukiyarka, fiye da siye da sayarwarka, fiye da gidanka, fiye da danginka gaba ɗaya. Sai ka ji annabi ne a ranka fiye da waɗannan ka cika mai imani. In ka ji ka fi son babarka akan son annabi, kai fasiki ne, haka Qur'ani ya ce. Kaga kenan kun Qur'an nan gaskiya ne, kuma mun ji ana karanta shi, to me zai ana ɗauke shi a aiki da shi? Qur'ani ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. To Allah ya tattara abu takwas da ka fi so, ya ce in ka ji ka fi son waɗannan takwas fiye da ni da annabi na, kai fasiki ne. Wannan annabin in baka so shi ba da Allah akwai mafita. Allah ne ba Qur'ani, kuma Qur'an nan yana aiki, yana gidanka yana gidana. Inda na ga ai kai ma ka za ka gata. Inda na fassara kai ma sai dai an ce wallahi so 60 na fassara wannan ayat. Amma in na je na ga sai ga kawai tana nuni da aso manzon Allah. Ka ji wanda sai biya ni masu abin ma karamar Allah wajen. To wannan sai biya ni faɗi wannan, ai kaga an gama magana gaba ɗaya. To saboda haka wajibi ne musulmi bai yi da kansa. Wallahi wannan marar a wannan zamanin da ake ciki, dama mafita kawai ka riƙe salatin annabi. Shi zai daɗe kusanta ka da manzo Allah. Duk sigar salatin da ka iya, in dai bai karye ba, ka ci gaba da gaya annabi, sai ka samu dacewa. Ya ce inna aulan nasu bi yawmal qiyama akatharuhum salatu alayya. Wanda yafi kowa a kusa da ni a ranar kiyama, wanda yafi kowa min salati. To ba za ka zama kai ne wannan ba. Idan ka matsa wa kanka da kanka salati, Jibril ya ce manzon Allah wata kalma, ya ce in bawan Allah ya matsa ma da salati, ya matsa da salati, ya matsa da salati, sai an kai shi kabari an binne shi, sai ga mala'ika Roman, dama shi ke fara zuwa. Ke ta ji takas takas, kabarin ka yana ƙara, hankalin ka a tashe, yana zuwa in yi fituwar mai tukunya sai ta zuɗa. Sai ganka tinki, da kina, da kina, da kina, sai ganka ma a faɗin nan. Sai ta tashi, sai ka tashi, sai ya ke da kaban mai tsirara. Baka ji an ce kuwa tsirara za a tashe shi ba, wannan cire shi ake, kana jin ƙarar takalman ɗan uwan da suka binne ka zai shigo maka. Ya ce kai, me kake a nan? To idan kai ka matsa annabi salati a nan ko, yana shigowa kabarin sai ji bakin ka yana ta salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Sai kalli fuskarka, sai ga duk fuskarka ta ɗau haske da wannan salati. Sai gangaro idan daidai cikin ka ya tsaya, sai ta kasan cibiyar ka ma yana salati. Daidai kafarka yaji yana salati, sai ya dawo baya. Daidai ƙeyarka, sai ta ƙeya kamar fuska ta fito ana salati. Tsakiyar bayanka yana salati, duk duniyarka tana salati. Sai ce to ni ya zan tambaya? Shi ɗaya ga shi salati ne yake, kan na tambayar ne min salati ko ba da amsar da zan bashi. Sai koma da baya tsaya, ya ce ba mun karin da wani kirin ayan za su yi a za su yi shi. Yana tsayawa sai ga munkarin wani kirin da guduma a hannunsu. Sun zo dama sun ka san ba mutunci. A munkarin da fushi Allah ya kirkire shi, dan ma kanka ce ne ba tausaya ko wani abu. Haka za zo kabarinsa, suna zuwa mala'ika ruwan ina buɗa ya ga ya za su da wa'annan mutanen. Sai ya ga munkarin ya zo nan ga wani kirin, sai su rinka jin salatin na yana ta fita a bakinsa. Sai munkarin kallo kirin sai su dan canza fuska, sai su koma daidai cibiyar nan tasa, sai ji wannan salati. A'a, kafarsa ma haka, bayansa shi ma haka. Sai mu kare in ce to kai ya za a yi? Kai za ka tambaye ko ni? Sai mu kare ke nufi, a kai za ka tambaye shi. Ne kuma sai in ta in yi ba da amsa sai in ba da amsa. Sai suka ce kai ma zo ya aka yi shi ne, sai ni ma jira nake ku zo in ji a za ku yi shi. Duk jikinsa salatin manzo Allah ne. Ce to ai ya wace tambaya za a yi masa, ya za a ce ma? A to kai mun karin wani kiri ne aka ce? Eh, mun zo faɗi ubangijin sai faɗa annabi, to annabi ne ke faɗa lalla. Sai dai kuma tambayar za ku yi, sai mu kai cin a kawai mu je mu ga Allah wannan bawan salati yake. Mu tambayi shi, in an tambaye mu in ya salatin me za mu ce ma? Suna gangarowa Sai Jibril ya ce Allah ya ce in kun ga wannan kan ku taɓa shi, in kun taɓa shi annabi ne zai shiga ba, in yin shi kuma ta faɗi. Eh, bisa ga ya ce to ka riƙe salatin annabi, in ka riƙe ka sha, shi kadai za ka riƙe Allah ya kalla ya ma wannan abu. Allah ya ƙara mana san annabi alaihi salatu wassalam. To kaga a nan dan uwa ka sami warka'u ma raki'in, ko ba ayat ta ce ka dago, annabi ya ce ka dago. To an yi ruku'i aka dago ne za a sujada. Qur'ani sai ya ce wasu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku faɗi gaban Allah abun takwas a jikinku, ku rungumi ƙasa in ya zama Allah shi kadai kuke bautawa. Kisa wannan sujadar ba a yi kowa sai Allah. Duk wanda ke wa sujada irin wannan to ka zama mushriki, ka zama kafiri. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'id. Duk wanda in shirka da Allah dama ya san Allah ba zai gafarta masa ba, kuma dan wuta ne abin Allah ran kiyama. Ba a yi wa annaba sujada. Ko annabi Adam da Allah ce fasjudu li Adam, ai wani abu ne Allah zai jarraba mala'iku ne, saboda shi shaidan ai a haka ya tsaya waje a gabansa aka kirkiro Adam, har ma aka ko bayan Jibril da ya ce a yanzu ba Allah sai ce wannan taban ko sai Jibril ce a kaka goga mu sai rabu da shi kawai. Wai da Allah zai yi a nan dan bala'i, ka san ko shaidan bala'i ne. Sai da Allah ce inna shaytana lakum adu fattakizuhu adwa, miki ne ku riƙe shi miki. Amma ba da ba tun ka a kirkira Adam din, wai ke cewa in Allah ya ga dama sai ya ce abu taban nan ba sai an bi shi. Ai kaga sai Jibril tashi daga kusa da shi, shi sa ka ce in za a yi da wani kana gun tashi kawai, maganin zai buƙatar ka tashi. Kaga Jibril kalli girman sa canza ku yayi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ce zan canza wannan gaban gabarin tabo, in na canza shi gabarin tabo, su suna ganin a gaban su Allah ya haɗa ƙasa kala 11. Akwai bakar ƙasa, akwai farar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa kanwa da mai gishiri gishiri da mai ƙarni ƙarni da mai ɗaci ɗaci da mai bashi bashi da mai ɗoyi ɗoyi da mai sukari sukari da mai hamami hamami. Allah ya cakuɗa ai duk nan akwai a jikin mu nan. Duk nan muna da wannan abin da lissafa. In ba da ma sai a ce kai a je gun doktora, a je gun Dakta. Abinci ya ci ya ki narkewa, Allah ya sa galbulada a jikin duba. Allah ya ɗauko matsarmama ya manna jikin hanta, ya mata ƙofa guda biyu, da ka ci abinci ta tsakiya ta buɗe tas, ta tarwatsa abincin ta ki aiki, sai a ce wani abin da ke sha mai ɗaci har ta ƙi karɓar wannan aiki. Sai a ce to a je gun Dakta, akwai wanda Allah ya sanar da ilimin wannan, a je a gano me zai sa ta dace aiki. Saboda mai an saba ta aiki kuma ta ki aiki, kaga akwai dalili. Saboda haka Allah ya ce idan ya canza ga barin tabo ku faɗi ku bar sujada, sai da suke shekara 30,000 goshin sai na ƙasa gaban Adam ba su dago ba. Ba su sujada ce ta wannan ka dago ba, a'a kai fasjudu li Adam suka faɗi, shi kenan magana ta gare. Allah ya ce zan canza shi bare ko zan canza shi gabarin taɓa. Su dai sun ga busasshen abu kai haka, sai suke tunanin to wannan abu ya Allah ya cakuɗa abubuwa iri iri. Allah ya ɗauko kun ɗauko ne ya ba masa yadda wura a kansa ya canza shi. Kan ka ce me Adam ya canza kala, ya zama nama tsoka da shi gurin gunji tante da shi majina jini farce fata za shi sau duk. Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam ka laqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu, ya juya jikinsa sarcecen saurayi matashi. Kuma kaga shi ba balarabe ba ne, shi ba Yahudi ba ne, shi ba banasare ba ne, bare kuma ba haushi ba ne. Eh, kawai kila kun ko kun ne shi da matarsa duk ba su da wancan sifa gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. To wannan sujadar abu takwas ake wa Allah. Ba a yi wa annabawa, ba a yi waliyai, ba a yi shehunai, duk wanda ka je gaban sa kai sujada Allah ka zama kafiri. Haka manzo Allah ya faɗa, haka Qur'ani ya faɗa. Kaga sai ka kiyaye, Allah ka tsare mu. To kaga a nan Allah subhanahu wataala wannan sujadar da za a yi mar abu takwas, goshi hanci nawa kenan? Biyu ko? Biyu ga tafuka biyu nawa? Huɗu ga gwiwa biyu nawa? Shida ga ƙafa biyu nawa? Takwas. Kullum sau biyar haka za ka faɗi gaban Allah. Ka durƙusa ka rungumi ƙasa kana subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Haka annabi ce kai, ko ka ce subhana rabbiyal a'la, ko ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko subhanaka allahumma, suna da yawa. Kuma sannan kai addu'a rabbana atina fid dunya hasana zuwa ƙarshe, ko rabbana la tuzigh qulubana, ko kuma rabbana innana amanna faghfir lana. In kuma da yaran ka za ka yi, kai haura abu.
Yaranka in kana so ka roƙi Allah wani abu to kai ya haura abu uku. Allah kai mun rahama, Allah ka sa cika da imani, Allah ka kaddara mun ganin annabi goshin kai na kasa, kar kai da huɗu shikenan, in kai mun zaka sujjada ba da sallah a yaranka kenan. In kuma yanzu da yake an canza kuɗi ko Allah gaban kuɗi rafa rafa. Allah wai ba za ka ce kuɗi ne, wato ai yanzu abubuwan ne Allah ya samu dace. Eh, Allah ka samu dace. To kaga a nan dan uwa yanzu a kai sujada a waje takwas, kuma duk Qur'ani ina yawan faɗa ba inda Allah ya ce in kai sujada ka dago sai dai ka tsaya haka. Sai Annabi Muhammad ya ce ku tsaya ma ga inda ake sujada. Shi Allah sa ce wasu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujada ga Ubangiji in ya zama shi kadai kuke bautawa. Iya nan Allah ya tsaya ma Qur'ani. Bai ce ku yi uku ko ɗaya ko biyu ko huɗu ba, sai Annabi ce to ku tsaya ku ga yadda za a yi sujada, ku kalle ni. Yayi sujada kai goshi kasa ya dawo, ya koma ya miƙe, ya dawo raka'a ya koma, ya sake zauna. Ya ce wannan duk raka'a ɗaya sujada biyu za a yi mata. Inda bai gaya ma ba duk Qur'ani Allah bai ce kamar sujada biyu ba, amma Annabi ya gaya ma ce ga yanda za a yi. To wannan annabi duk sa ka ji na ce duk motsin ka na la ilaha illa sai ka tafi da wannan annabi. Shine jagora. Shi yasa azumi guda nawa muke? 30 ko? Duk Qur'ani ba inda Allah ce kai ma azumi guda 30 ko ba ɗaya babu, tun daga alif lam zuwa sadaq Allahu azim babu shi. Lokacin da Allah zai saukar da watan Ramadan azumin, ya ce fa man shaida minkum shara falyasumhu, wanda ya halarci lokacin Ramadan to ya azumce shi. To sai sahabbai suka ce annabi Allah ga wata ya to an canza mana Ashura da Tasu'a, na tara nan da na goma na Musa da ake yi na su Isa Allah ya canza mana. Annabi Musa azumi 11 suke. Sahabbai suka tambaya annabi guda nawa za a yi, ce to ai sai Jibril ya zo. Jibril ya zo, Jibril guda nawa za mu yi azumin da ya ce Allah bai faɗa mun, to ka tambaye shi ga lokaci ya to ana ta murna, kowa yana so ya tanadi. Jibril sai gashi ya dawo, Allah ce a gaida kai. Kai ka san yanayin mutane musu geji guda nawa kake ganin za su. Annabi aka bai zaɓi nawa zami. Annabi ce to Jibrilu ya ce ai Allah sa ya ce kawai in gaya ma haka. Duk yadda ka ce ai haka za a yi. Ka ji kuma matsayin Annabi Muhammad kuma kalli girman azumi. Allah ma ce as-sawmu li, azumi nawa ne, ni ya san sakamakon da zan ce, amma ya ce kai gaba ge nawa za a yi min azumi. Annabi fito tara sabon ce to Allah ce ai geji kuna ganin guda nawa? Sai da ya ce ya Rasulullahi ga shawar ai 200 ce, kai a duk 200 a ne ya yawa. Azumi guda 200 ya san ku ai ya za a yi. Yace mutanen Annabi Musa Jibril ya gaya mu 11 suke yi, amma sai mutum ya ɗauki ruwa don ka zuba kansa yana sirɓe. Da ya zuba ruwan ya kai ruwan sai ya zurɓe sai ya Musa. Musa yana kuɗi tsoron Allah ba yana kallon mutum sai wallahi Musa mu ba ba ya ba ke tsayawa. Ka gani mun ko al'umma Annabi Muhammadu ba wani ba wani. Sai Annabi ce to abi 200 yawa, ai 200 an tafi shekara ne. Kuma kaga mutanen akwai rauni. Yace wallahi za ka ce na san ku za ku yi gani ga ku na gaba ba. Azumi 200. Sai Abubakar Siddiq ce ya Rasulullah ai 200 ya ce Abubakar ya yawa wata uku da kwana 10 ba. Kwana 100 a rage saboda jikunan a rage ne. Wani tashi buƙata ya ce ya Rasulullah ga wata shawara na san za ka yi da ita nawa ce 70 ce yawa. Ya san Annabi to sai ne da shi. Yana son Annabi ya kai ya kawo to ake ce kaza. Da ita ya kawo ya kai ya kawo sai ce da sabo to ni ina ba da shawara. Ina ganin mu gaya Allah a yi ƙwaya 100 ba ɗaya. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya ma wallahi yanda ka faɗa haka yake a cikin lauhul mahfuz annan Allah. Yasa Allah ce kai geji ya san za ka faɗa abin da yake buƙata. Sai aka rubuta azumi 30 ba ɗaya, amma faɗin gummu alaikum idan ya ɓuya ba a gan shi ba saboda hazo ko hadari ko kuma gajimare ko shafaki irin wannan jan ya hana a gani, to ku ƙara kwana ɗaya ya zama kwana 30. Washe gari 1 ga watan Ramadan ba mu da wata mai 31. To kaga kenan yan uwa, kaga wannan annabin da kike ganin sa haka haka, to wallahi a fadar la ilaha illallah ba sama da shi. Allah fa ka faɗar manzon Allah idan ba ya ce kai ne ido na a cikin halitta. Wannan Allah ya gaya masa wannan, to me kake ai kai an ba baiwa ma.
Allah ya tankade Annabi Musa sai ya ce Allah ni kai mun baiwa ka sa zan yi zance da kai in tambaye ka. Allah ce tambaye ni. Ce Allah ni afuwar da nake nema ka ƙwace annabtar ka tura na al'umma annabi amma in zauna a gabansa. Ya ce Musa na riga na gaya mala'iku da sauran annaba kai annabi ne mursali kai kuma ka annabi kai dai ka kiyaye kawai shikenan. Saboda ganin garaɓasar al'ummar manzon Allah ne. To mu ba za mu gode wa Allah ba, wala in shakartum la azidannakum. Ku gode wa Allah da kyautar da annabi ya mana. Allah ya mana abu, ya mana abu, duk wani badakala da za a yi yin da muke ba, amma muna cin arzikin annabi Allah ya ƙyale mu. In Allah ya ɗauko bala'i haka sai ya kallaci annabi Muhammad sai ya ƙyale mu. Haka Qur'ani ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. Haka Qur'ani ya ce, ya ce ba zan musu azaba ba kana cikin su, mai bi na ita arzikin ka, mai sabo na ma ita arzikin ka. Haka ba ake ciki yanzu. Kuma Qur'ani ne ya faɗa haka. Ba zai ka ce ai wannan hadisin ba a san shi ba. Qur'ani ne kuma ka san shi dama, ana ja kan aje ƙarshe kai ma ka ja shi. To da Allah wanda Allah ya ce ga kanan su ci arzikin ka masu sabo na, masu biyan masu arziki na turo ka rahama ne. Kisa Allah ya ce duk abin da za su ba zan musu azaba ba. Wani abu ne ba mai, amma gashi Allah ya ƙyale mu duk abin da ake shi ake. Allah ka sa mu dace. To ƙarshen mu'amala ka ga sujjada an yi inda Allah ya ce, kuma wannan sallah da ka gani ba wallahi ba annabawan da Allah iya da su yi wannan sallah sai wannan al'umma ta manzon Allah. Ya fara sallah asuba a duniya ne annabi Adam ne raka'a nawa biyu, kuma da ya biyu a zuwa ta zo ya miƙe sai Allah ya ce a'a kar ka kuma wata sallah sai gobe wancan lokacin na asuba bi kawai za ka kai da mutane bi ba iya na aka dakatar da shi. Wanda ya fara sallah azhar a duniya shine annabi Dawud da ɗan Aisha, shi aka saukan mar raka'a nawa biyu zai miƙe ya juye dafa shi. Allah ce bi za ka yi, kar ka ƙara daga bi, kai da mutanen ka bi bi kawai za ku biyu, kuma sai gobe yanzu za ka yi sallah raka'a biyu. Aka datse shi iya nan. Wa fara sallar asar a duniya? Ɗansa ne Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawuda. Ya sallah raka'a biyu ta la'asar zai miƙe Jibrilu. Allah ya ce bi kai ma za ka babanka ma bi aka bashi. Kai ma bi Allah ya ce kai kuma kar ka kuma wata sallar la'asar sai gobe yanzu sannan ka sake bi. Ba fara sallar magariba a duniya shine annabi Yaquba dan annabi Ishaqa jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Da ya sallah raka'a biyu zai miƙe ta uku, menene ya faru? Sai Jibril ya ce Allah ya ce bi za ka yi, magariban ma ba a yi ta wuce da ba biyu. Ya sallah raka'a biyu kuma Allah ya ce sai gobe yanzu ka sake biyu. Ya fara sallah isha a duniya shine annabi Yunus dan mata. Ke fara sallar isha'i a duniya raka'a nawa biyu zai miƙe Jibril ce Allah ya ce bi za ka yi, kuma sai gobe yanzu ku sake bi kai da mutanen ka. Aka tattara sallolin nan guda biyar aka ruɓanya su aka ƙara su aka bi annabi Muhammad aka bi al'ummarsa. Allah ce ne ba wannan ne dan al'umma ka kullum su rinka koma tamkar lokacin babu su ake su ba su ba su yi tsakanin da su kuma ba za mu su ba. To ba mun ji daɗi ba. Shi sa kace ganin bawan Allah dole ka daure in an ce annabi ya ce kaza to ka riƙe wannan abu kuma kula da shi ba dan kowa ba. Kaga saman nan kalle ta kaga nan ba za ka tare wannan sama wannan duniyar gudan garo shi Allah yake mai ita. Wallahi duk wanda ya samu aljanna saman nan ne kaga saman nan wallahi a nan zaka zauna. Wannan duniyar gudan garo shi Allah yake mai ita. To dan Allah in ka kalli saman nan haka kai aka ce can zaka tare ka zama makocin Allah, wallahi can zaka tare, duk can za duk nan can za mu tare. Eh, ai duk nan kuwa dan aljanna. Ai duk wanda zuciyarsa ta tare Qur'ani yake son Allah yake son Annabi Muhammad. Ai batun ma ka ce ma dan aljanna ka bata baki. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce musulmi dan wuta ne babu. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce mumini dan wuta ne babu. Sunan Allah ne Assalamu sai manna mana. Sunan Allah ne Al-Mu'min sai ba mu. Yace masu wannan sunan ba zan kona su ba. Kuma duk al'umman ba Allah ya ce ba za mu kira su da wannan sunan sai al'umman manzon Allah. Su masaki na ake kira miskinai Allah yake kira ya ayyuhal masaki haka Allah yake kira. Amma ku sai Allah ya kira ku ya ayyuhal ladzina amanu, haka ba Allah ya kira ku. Kaga mu kenan Allah ya mana baiwa ya mana kyauta. To baiwar da Allah ya mana Allah bai taɓa ya mana baiwa ba ya da ba manzon Allah. Dan ba dan da annabi ba ai da yanzu ba wannan karatun da ke ba. To kaga tilas dole mun zo irin wannan taro a zauna ƴan uwa da ƴan uwa mu tunatar da kanmu Baiwar da Allah ya wa annabi, girman da ya bashi, darajar da ya bashi, albarkar da ya bashi, hasken da ya bashi, aiken da ya bashi, gwagwarmayar da ya kafa la ilaha illallah. Ni da dole mu zauna mu wannan godiya ce ga Allah. Duk wanda zai zo ba wata magana akan irin wannan, ai magana akan masu cewa wai wannan taron an yi kaza ne ko bid'a ne. Ni kuma na ga in dai bid'a ne to Allah dan bid'a ne shi ya fara yi. Ba haka ba ne? Na faɗa littafi guda 11. Ka je ka duba na ce in ƙarya ne ka zo ka ce ne wa Allah ƙarya ko ne manzon Allah ƙarya. In dai yin irin wannan bid'a ne Allah ne fara yi. Ka ga ji to dan bid'a na farko Allah. Shi duk ba ma kun karanta ba. Duniya da aka samu cikin annabi bai ba. Duk ai muna je a gun karatu ko yara ma islamiyya littafin Shehu Ibrahim ne zai ba suna karanta shi ba da Allah ta'ala ko Ahmadi ko ba sa karanta shi. To ai an ciro littafin a cikin littattafai ne. In ka duba Mawahibul Ladunniya an cira a ciki, Anwarul Muhammadiyya an cira a ciki, Habibi ya Habibi Rasulullahi an cira a ciki. Duk an ciro aka harhaɗa shi. Ai Allah ne ya fara yi a zamanin samun cikin manzo Allah, dan babu lokaci, amma dole babu lokaci da ne.
Ƙara lafiya.
Da aka zo samun cikin annabi, sai da Amina mahaifiyar manzon Allah tana gida a zaune tsakar dare. Abdulmutallib shine kakan annabi, wallahi ba Abdullahi ke. Sai ya ɗauko gurasa tsakar dare, sai ya ce ba in kai wa yarinyar nan, ban sani ba ko ba a kai mata abinci ba. Sai ya shiga gidan, yana shiga sai da ya je tsakiyar gidan sai ya tadda wani mutum tsawon sa ya kala yin 100. Kaga ko ya kansa ya banda da kansa ba, idansa galle ne gurgu, hannunsa akwai mashi yana hayaki. Abdul ci karo da shiga gurasa ne ce ina za ka? Sai ce gurasa za ka sai ce fita. Sai ce to kawai sai mutu. Ka san ba ja ja. Yana mutuwa sai ga Hujuru dan Abdul Muttalib, sai ga Mugiratu dan Abdul Muttalib, sai ga Hamza dan Abdul Muttalib, sai ga Abu Talib dan Abdul Muttalib, sai ga Qusamu dan Abdul Muttalib, sai ga Abu Lahab dan Abdul Muttalib, sai ga Abbas dan Abdul Muttalib. Suka haɗu su tara. Baba mun ce ka daina fitar dare, in kana so ka ji wani gunta ƴaƴanka sadaukai, baba mun za ka sa a gaba. Yace Hamza tashi ne zan kai yarinyar nan gurasa, ina jin ko bata ci abinci ba, ina zuwa gidan ta da wani mutum babba ko da baye. Yace muna nan sadaukan ka gurasa. Sai Hamza ya karɓa. Yace Hamza ya hankali babba ne. Yace ha baba ba ni farauta nake fita daji in kamo, ka san abubuwan da yake zuwa yanzu. Wani mutum har ya ma kore ka ita ba a fusace. Ina zuwa isa ci doki in shiga gidan kawai sai ci karo da shi a tsakiyar gidan. Yi haka ya kai can sama yake fita sai ce dora. Ba magana ai. Wa aka bai tsaro sai da Amina. Yana cikin alwarin Muhammadiyya. A duk malamin sun san shi. Lokacin da Abu Salam sarkin Kisra katangarsa in ce wallahi ba abun ko busa alkiyama da Allah yake faɗa ba ta iskar so na katangar ba. Haihuwar Annabi Muhammad ta dare zanko 17 suka faɗo ƙasa. Ya ce wanda yake faruwa? Aka ce wani yaro ne hatta ki safakin mushriki zai wa kafirai kace kace idan sa la ilaha illallah. Sai ya ce a ina yake? Aka ce jazirar Laraba ce ba za a biya ba in dai ba a haife shi ba. Ina cikin ko aka ce za mu je mu kashe ko sai ɗauko tawaga sai zo maka. In taro in kira su Abu Sufyan, ya ce ku ne manyan Maka, ba wani abu da yake faruwa? Suka ce eh, Ka'aba ta girgiza, wallahi ta girgiza duk abin da ke ciki. An ce mana wani yaro za a haifa. Da Allah wannan waye shi? Da Allah ba ne. Wa zai iya girgiza Ka'aba ko akwai shi? Wa zai iya girgiza katangun sarkin sa ko akwai shi? Ya rubuta su ba Allah ba ne. To abin da zan ba ku shawara, ya kamata ku tara mata mu gano yaron nan. Sai Abu Sufyan sarkin Makka ya ce gaskiya ne, dan ya ta mana da hankali ba mu san ko wani gida yake ba. Sai aka ce to kuna da mai aljana? Aka ce an kai zirka mutum ne ya mama, a je a kira ta. Aka tashi matasa aka je ya mama, aka ɗauko zirƙa'a. Ita ce in ta ganka sai ta ce yau ka ci kaza, gobe kuma kaza za ka ci. Kana tsere sai tana zance da aljanu. Aka je aka kirawo ta, ta zo Maka, aka yi taro, aka ce wata mace ce muke so ki ware ta, ki ce wannan ce babu annabin mu kawai ki gane mana aiki. Ta ce to a tara mata, aka ɗau kujera aka ajiye. Ya ku matan Maka, gabar da yamma kudu arewa, mazajen Maka, gabar da yamma kudu arewa, muna buƙatar kowa sai da matarsa na. Aka tattaro mata aka tasu wani. Sarka tana zaune sai ga sa'ihu sa'ihu ga san Allah.
Wani mai irin bugun ramli ɗin nan ne, duk masu bugun isabi sun san shi. Izo ya zauna a gu ɗaya, mata suka to ɗaya bayan ɗaya kawai zirka tana kallon su, ba wannan bace, ke ma ba ke bace. Sai ga Fatima ɗan Asad baba sai di Ali. Sai ta ce kai ku tsaya, wannan ita ce baba annabin nan. Sai sabi ce kai zirka kin yi kuskure ba ita bace. Za zai tare mutumin kirki waliyin Allah wanda zai zauna da wannan annabi, amma ya ɗauran sai bai annabi. Yace amma bace shi ne ba shi ba ne, ita ta so ta sa fitina ba a musulunci ba wannan zirka ne. Bata binciko ba sai ta ce wannan Fatima ita za ta haifi wannan annabi. Wanda har yanzu su kallon wannan kuskuren suke yi. Ko ba haka ba, tunda duk wanda yana haka ne, Qur'ani ta ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu, haka Qur'ani ya ce kada aka kama sunan annabi dan aka ba hujja. Ko ba haka ba ne? To wannan ta sa ita wannan zirga sai aka ce to kai sabiyu a bata ne na tsaye, sai ce to wace ce za ta je? Sai ce ba ita nan. Duk waɗanda suka zo nan na gansu ba wannan, ba babu wannan annabi. Ba babar eh. Abdulkadir sai ce Amina na wuya ki fito. Ta fito. Sai ce shiga ayarin matan can. Ta shiga ayarin waɗannan mata. Sai ce kai ku daɗa dawowa a layi, aka kuma dawowa ɗaya bayan ɗaya sai da aka zo kan sai da Amina. Sai in ce waccan ta tsaya, wace ce wanda aka ce ai sunanta sai da Amina mutumiyar Banu Zuhurata. To waye mijinta aka ce sunansa sai bi Abdullahi, amma duk da bai wafati. Tun yana ciki wata biyu ya wafati ya bar shi. Sai ya ce to duk duniya kaf ba mai haihuwar wannan ɗan sai wannan matar, kuma in ta haife shi an rufe irinsa babu irinsa. Sai Abajan sai ce ƙarya kake dan ka kai da mu gabarin wancan ne, wato Fatima can. Sai ce a'a ina da sanin da ba ku da shi. Yace a'a na sani. Yace ba haka ba ne. To me hujjarka? Sai ce ku ɗauko min sanda ku ban gora. Aka ɗauko sanda matasa aka kankare gora katuwa aka sabi ce a'a ko bi Abaja ne karɓa. Sai ce da Allah da ki matan nan. Yace me za a ce ka take ta kake da Allah zai ma. Yace to ba za a dake ta ba. Ba hujja ake so ba, ai sai ce a bashi dalilin hujja. Sai aka ce hujjar ita ke ta da Allah zai yi. Yace wannan mata duk duniya ba mu iya taɓa ta da wannan abu a tare da ita. To a nan sai suka gane to Amina ita ce mahaifiyar Annabi. Da ta tafi gida sai Abu Sufyan ya ce to ya za a kashe ta? Magana mai tsawo ba in datse ta amma. Ya in ka ɗauki al-anwar wal misbah fil afkar na Ahmad al-Bukhari, za ga wannan kisan da nake gaya ma dan ɗalibi zai ɗauka ya daɗa buɗe karatunsa. Al-anwar wal misbah fil afkar na Ahmad al-Bukhari, babun haihuwar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Aka yi taro aka ce wace ce ya kamata a sata yadda ake sai aka ce Amina, wa take mata kitso ta mata ƙunshi? Aka ce ɗan uwa akwai wata haka suke, duk kunshin da za a yi wa Amina ita ce, duk kitson da za a ita ce. Za ka ce a je a kira wuta. Aka je aka kirawo, aka ce ke ina ma shaɗa? Ta ce gani, amma ma shaɗa kala uku ce. Dan kun ga ana sa ma shaɗa ko ba a sa? Ba ko ce tare ni Fir'auna ma shaɗa ce. In ka ji su, in ka ji gudunmuwar da ta bayar a musulunci za ka sa ya ma shaɗa. Ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ta taimaka Annabi Musa akan la ilaha illallah a zamanin sa. Akwai mashaɗa ƴar annabi Adam wacce ya ta da ikilima da mashaɗa da Miyusa, an gane ai. To wannan ita ce ba a sawa. Wannan yarinya sai da Amina wacce take mata kitso. Aka kiranta gidan na aka ce ke gidan Hashim ba su da komai sai alfarma, sun kai suna takama da asali, sun fi kowa asali a duniya. To asali ba kuɗi aka dama ake cewa. Ya kan mutum asali ai ka shi komai. Duk duniya an zo ba inda ake harwa sai gidan Hashim. Sai su ƴan makan da kansu su dai suna da asali amma ba su da kuɗi. To ka ga abin da suke faɗa. Ba abin da za su baki, kina ta musu bauta, abin da za mu baki shawara ke ma da za ta yi. Za mu baki raƙumi 100, za mu baki doki 100, za mu baki raƙuma 100 mace, za mu baki godiya 100, 400, za mu baki dinariya, ke za mu miki arzikin da ba ke ba talauci. Ta ce a me ake so a yi? Suka ce Amina muke so ki tashi. Wace Amina dai ƴar gidan Wahabi ita muke so. Ta ce wacce muke wakil? Aka ce, ta ce kuma da gaske za a ban kuɗin? Abu Sufyan ce kuma a cikin sarakunan nan ko ni ko Abu Sharwan, duk wanda kike so ya aura zai aure ki. Daga wannan kuɗi aka je aka ware mata dukiya, wani ƙoƙo da aka ɗauko dahab Ta buɗa ta gani ta ce ajiye mata. Za ta je ta yi aikin. Ta je gidan Abdul Muttalib, ina Amina gani ba a miki kitso ba kwana biyu da kai. Ta ce kin yi ko ba shi da ya kamata a yi. Ta ce to ya za a yi, na zo in miki. Ta ce to yanzu yanzu to ba in fito. Sai da Amina ta koma bi ta ba. Ta ce to zo ki mun. Ta zo da abubuwanta, ta ce ina zuwa. Ta garzaya gidan Abu Sufyan, ta ce ta ce mata kitso, ya za a yi? Aka ce ina zirka gani za a yi mata, me za a bata? Dafi ta ci. Ta ce a'a, wata wuka ce kun ganta bata zo nan ba, kawai ki soka mata ki dan mutsuka. In dai jini ya taɓa wannan wukar to daskarar da mutum take, ɗanta ya mutu ita ta mutu kenan a huta. Aka ba ta ta zo gidan, ta ce ina Amina, ta ce gani. Sai ta tona ƙasa, sai ta ɗan kulle ta, ta ɗan kujeru guda biyu nan ɗaya nan ɗaya, zo ki zauna a miki. Ta zauna, ta mata ƙarfi guda uku, ƙaho uku kenan. Ta ce kowane ƙaho ɗaya nawa za a raba? Ta ce yadda ke ya kamata. To ana yi ana yi, sai ta shafa nan ɗin, sai da Amina nan. Sai da Amina ta yake shafa jiki, ta ce ai kun san dangin masu laushi ne, laushin jikin ki albarkar jikin ki nake nema. Nan ko so take ta ji inda ba ƙashi, ta ɗauko kar ta caka ta shiga, kar ta caka a ƙashi ta kuskure, ka ji wani bala'i. Kuma aka haɗa kai da wacce ta yadda da ita. Ƙarshe ta ɗauko na wuƙar sai ta ɗora ta kan ƙafar taka. Ba shaɗa tana zaune, sai da Amina ta ma saki jikinta, kawai sai ta ɗauko wannan wuƙa. Sai da Amina ta gefen ido, sai dai kamar an ɗauko wuƙa, tana haka hannun Annabi Muhammad. Kan ka ce ita ya ido walwal, ina kama hannun ita ma shaɗin, ki soka mata sai koma. Babar ta ce wallahi na ga walwal kawai shi kenan. Tun yana cikin ki ake Annabi Muhammad ta kudindine annan ta faɗi ta motse ta mutsike. Ihu ya kai ihu, sai ga Abdul Muttalib garza ce wallahi shigowa ce za ta yi min kitso, sai na ga wani abu da ganin ɗina wani hannu ya yi haka ya haka ya koma. Eh, Annabi Muhammad ka san ma'aikaci ne, tun ya aikin sa ya koma. Sai ga sa Abu Sufyan, sa Abu Jahl an cika gidan. Sai Abu Jahl ce kai buɗe jikin matan nan, ina riƙar haka ya kandare aka suka mutu. Duk wanda ita ɓata wallahi sai ya mutu. Ƙarshe sai katon rami aka yi, aka sa itatuwa aka tunkuɗa ta, aka bi aka binne. Wannan waye wannan aikin? Rana, wata, taurari, na ce ba lokaci ne. Da ka ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya fara nuna maulidin Annabi Muhammad. Amma ka je kasuwa ka siyo Habibi ya Habibi Rasulullahi, ko ka siyo Muhammadu Daniya, ko ka siyo Muhammadu Rasulullahi. A kasuwa nan da ka je ka ce abin Muhammadu Rida ko Muhammadu, za a ce gashi. Littattafai da ci barkatai wanda za ka ga yadda Allah ya sauko da taurari. Duniya ta bushe ba a yi ruwan sama ba, ƙasa ta shakaf shakaf, itace suka ɗauko koriya, ɗan ma da ba a ci a lokacin sai da Allah ya ce a ci shi. Matan Maka, Allah ya ce Jibrilu ka sanar duk duniya kaf, gabas yamma kudu arewa, kan wata mace ta haihu sai da ɗa namiji shugaban duniya zai sauka. Jibrilu ce ya rabbil alamin, ga mace na a Banu Sulaimi, ita kaɗai ce za ta haihu, ta durkusa kan ƴar ya ne ko mace ce, kuma ka ce ka haihu mace. Sai Allah ce mu muke halittar mata da maza, a taɓa kan ya koma namiji saboda shugaban mazaje. Annabi Muhammad Ali ana taɓa ya koma namiji kuma aka haifi namiji. To wannan ba waye wannan abu? Kuma tsaya ana ta gwale gwale. Ana ta rufe rufe, ana kame kame, ana ƙara mana ƙaunar Annabi. Wannan majalisi Allah ya saka da alheri. Wannan mai zuwa Allah ka faranta masa. Wanda suka shirya wannan Allah ya saka musu da alheri. Allah ya biya bukatun su, Allah ya faranta musu, Allah ya sa sun dace. Wannan kasuwa ta Abato Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, Allah ya aiko da alheri, Allah ya ba da albarka a cikin ta. Abin duka Allah ka tsare. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya da'imul baqai, ya sami'u du'ai, ya wasal aqai, ya rahma ba'ai, ya rafi samai, ya sami al-budai, ya azima sanai, ya katima sawai, ya kasiru wafai, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya
Ya mazakuru, ya ma'arufu, ya miyasaru, ya azizu, ya rahimu. Allah ya faranta muku, Allah ya kaddara muku ganin Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.